Shida yana kokawa na abinci da ƙyar yake samuwa, amma rabi in ya so sanjawa, talakan sai ya samu jari da yawa, har ma ya sayi mota ta hawa. Da gidan haya yake zauna.
Wallahi ranan nan an ci ɗan banzan gudu nake gaya ma. Gudun dole abin ya baka mamaki, an yi gudu, an yi gudu, an yi gudu.
Kai zo mu dan Allah saurara. Wai da gaske wai auren wannan kadibebin za kai?
Shine ka taso min kamar yaƙi saboda za ka soki ra'ayina? To bari in gaya ma wannan yarinyar ma bakin ciki kuke ku bari. In ka ga ban aure ta ba to ku shewa direct.
Ha ba Kamal, dan ya Rasulullahi yaushe zaka ji shawara ta? Yaushe ne zaka gane cewa wanda take son ka dan Allah da wanda take son ka domin dukiyarka? Yaushe zaka yi hankali Kamal? Kullum ni a cikin baka shawara nake sai ka ringa kushe shawara ta.
Baka tashi cewa ba ni da hankali ba sai da na ɗauko zancen aure. Sai da na ɗauko zan raya sunnar Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Sannan na ci kamar hankali a wajenka. To duk abin da ba dadiro zan yi ba, ba mai hana ni a duniyan nan sai Ubangiji. Shi kuma Ubangiji ba zai taɓa hana aikin daidai ba, tunda ba azzalumin bawansa ba ne. Dole ka banni in auri wacce nake so, umma ta banni, baba ya banni, kowa ma ya ƙyale ni.
Lalle Kamal kai nisan da baka jin kira.
A?
Amma ka sani cewa ai dai mu gani idan tusa tana hura wuta.
In ka ga a za ta hura mana. A yi ta da ƙarfi kuma a kai duwawun kusa da garwashi.
Lamarin rabi kun ga ya zarta haka duniya. Duniya budurwar wawa.
Halo?
Duniya budurwar wawa.
Wallahi lafiya ƙalau. Eh, ya zo mun yi magana da shi. Eh, ni dai insha Allah daga gare ni ba za a samu matsala ba sai dai inda ka gare ta. Tam shikenan, nagode. Tam nagode.
Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.